Muna kira ga dukkan wani ɗaliban sojoji da su zo sunan Guidance and Counseling ranar Asabar, su karɓi wani tagomashi nasu da mai girma gwamna ya yi musu, kuma a ɗauki mota a je a kai su har Bismaila, sakataren gudanarwa na hukumar jagoranci da ba da shawarwari na jihar Kano. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, muna taya 'yan asalin jihar Kano murna da alfaharin samun cin jarabawarsu na shiga makarantar hafsoshin soja, wato NDA. Wannan jarabawa da suka ci, mun kai su daga nan Guidance and Counseling, saboda haka mun je mun kai sati 2 a can ana screening, ana duk abin da aka yi. Ƙarshe dai yanzu Allah Ubangiji ya mana tagomashi na alheri sakamakon jarabawa wannan ya fito, kuma 'yan jihar Kano sun ci. Wasunsu za su tafi ɓangaren sojan ƙasa, ko sojan sama, ko sojan ruwa, saboda haka muna taya su murna. Kuma na ƙara musu albishir cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya take da musu laptop, take da musu dutsen guga, take da musu suit, takalma, da dukkanin kayan training da mayafai na kwanciya. Wannan tagomashi ne da mai girma gwamnan jihar Kano yake wa 'yan asalin jihar Kano, wanda bara ma mun yi wa waɗancan, to bana ma gashi an sake sahale mana mun sayo wannan kayayyakin za mu abin nan. Bayan wannan kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale mana mu ɗauka musu mota mu kai su har can makarantarsu, mu dangana su ga hukumar makaranta. Saboda haka dan dalili yanzu sun zama kadarorin gwamnati ne, ba kadarorin iyayensu ba. Muna kira ga dukkan waɗannan ɗalibai, waɗannan ɗaliban sojoji da su zo sunan Guidance and Counseling ranar Asabar, su karɓi wani tagomashi nasu da mai girma gwamna ya yi musu, kuma a ɗauki mota a je a kai su har Kaduna inda za su yi wannan course. Muna musu fatan alheri. Allah Ubangiji ƙara wa jihar Kano bunƙasa. Allah Ubangiji ya ba su nasara. Zaman mu nan a Guidance and Counseling mun ɗauki sojoji mutum 973 da sahalewa mai girma gwamnan jihar Kano. Da gwamnan jihar Kano da rabawa yake yi, wataƙila ka ji an ce ɗan wani ɗan wani, amma duk ciki gwamna bai taɓa turowa mutum ya ce in ba mutum ɗaya, ko deputy gwamna, ko speaker, ko SSG, ko chief of staff, ko wani daga cikin kwamishinan nan ba wani taɓa turo min ya ce in ba shi wani yaro ɗaya. Abin da kawai muka dogara da shi, duk wanda ya ci jarabawa wannan a ba shi kayansa. Wannan gwamnati ce mai adalci, gwamnati ce mai son talakawa, gwamnati ce mai son cigaban jihar Kano. Allah Ubangiji ya taimaki Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah Ubangiji ya taimaki gwamnatin jihar Kano ta ƙara ƙarfi. Allah ya ƙara wa Madugu ƙwarin gwiwar shugabantar mu, jagorantar mu. Allah Ubangiji ya karya dukkanin maƙiyan Madugu, ko su waye su, ko a ina suke. Allah ya karya su, Allah ya ƙara Madugu ƙarfin gwiwar wannan abin da yake. Allah ya ba shi lafiya. Assalamu alaikum.